أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda zai gyara lafiyar jikunanmu da addininmu, sannan da gidajenmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana jagora domin tsarkin sunayensa. Allah muke roƙo ya yafe mana laifukanmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya sa mana su a cikin kyawawan ayyukanmu. Allah ya mana haka. ‘Yan uwanmu da suke nesa da kusa, muna muku addu'a Allah shi saka muku da alkhairi ta yadda kuke ƙoƙari na taimako idan muka buƙaci taimakon a taimaka ma wasu daga cikin ‘yan uwa. Mun sha faɗa cewa duk inda kake akwai mabukata, ba sai ka ba mu ba. A inda kake akwai masu buƙata. Ka duba damanka da hagunka, akwai bayin Allah da suke da buƙata. Idan ka ci, ka ɗan rage ka samma wani. Idan kin ci, ki ɗan rage ki samma wasu. Shine rayuwa ta addini, shine rayuwa ta magabata wanda suka ji daɗin rayuwarsu a wannan duniyar da muke ciki, suka samu karɓuwa wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya jinjina musu kuma ya kira su, ya yaba musu kuma ya gafarta mu wasu daga cikinsu tun daga duniya. Wanda cikin sahabbai wani yana cewa, na ga raguwar ɗan aljanna, ai raguwar ɗan aljanna ya rasu. Tabi'i ne yake cewa na ga raguwar ɗan aljanna da aka faɗa, wanda aka ce ɗan aljanna ne, raguwar sun ƙare. Wanda daga bakin da baya ƙarya, la ya baya manzala sallallahu baya bakin shi baya ƙarya. To mu zama ko ba mu zama su ba, mu sufantu da su da ayyukansu, mu fitar da ɗabi'a ta rowa, mu fitar da ɗabi'a ta kwaɗayi. Don abin da ya zo hannunka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi. Kai kuma mai shi ka ji tsoron Allah, ka ɗan fitar ka taimaka ma bayan Allah. Ka taimaka, ki taimaka, sai ku ga albarkar da Allah zai muku. Ciyarwa ba asara, yan uwa, ba asara, sai dai karuwa. Ni na gwada, na gwada, na gwada, wallahi wallahi na gwada tun ina makarantar allo. Wallahi tun ina makarantar allo, ina ƙolo na ban zama titibiri ba, in zama gardi. Wallahi aka ban wannan kissar ta shiga kwakwalwata har yanzu kuma ina gwada ta. Wallahi ka gwada, kai ma ki gwada, zaka gani. Ka wanke zuciyarka, ki wanke zuciyarki, ki ce za ki ba da wani abu don girman Allah, 500 ko 1000 ko ₦100, kunun tsamiya ko shinkafa, taliya ko kosai ko alale, dankalin turawa ko wani abu, abin da ka ci ka ji daɗi a bakinka, ka ɗan yi sana'anta shi ka ba wani ya ci. Ka nemi yadda Allah da shi ka ga iko. Wallahi la fakaran wai billah, abin da ne na gwada ne nake tabbatar muku da shi. Akwai lokacin da na zauna a wani gari a nan arewacin Najeriya. Na faɗi garin ma ba laifi ba ne, Plateau, Jos. Na zauna a garin, na yi karatu, sannan kuma na yi kasuwanci. Kasuwancin da nake yi na zobe ne, ɗan kunne da sarƙa na mata a cikin wannan tasha ta Bauchi Park. So idan na fito daga gida, ɗakin da nake kullum zan wuce, akwai mabarata da suke zama a bakin hanya ta inda nake wucewa. Kullum ta inda zan wuce, wannan mabaratan suna nan mutum biyu. Har yanzu ina ganin su a idona. Akwai namiji, akwai mace.
Idan na tafi ina tafiya zan samu namijin. In na miƙe kuma na tafi zan samu mace irin masu zama ɗin su ɗan shimfiɗa buhu su ɗan aje kwano. To a duk lokacin da na zo zan wuce. Allah ya sani in na yi dan shi ne ya sani, in na yi dan in faɗa ne ya sani, in ba dan Allah ne ba shi Allah ya sani. In zan wuce sai in ɗauko abin da ko shi ne last card ɗina a ciki. So sai in ba wannan. Idan gobe zan wuce sai in ba wancan. Idan kuma ran da na zo wucewa ina da wadata daidai gwargwado in ba wannan in ba wancan. In yi tawassali da shi. In ce Allah, wannan fitowar da na yi, Allah ina roƙonka ka ba ni ciniki mai albarka. Wallahi azim duk lokacin da na yi wannan sadakar cinikin da nake na mamaki. Wani lokaci kuma zan zo sun tashi kamar ranar da ban fita da wuri. Allah na tuba astaghfirullah. Sai ka ga cinikin ran nan kuma sai a hankali. Akwai lokacin da na yi tawassuli da wani bawan Allah. Na yi tawassuli akan wani taimako. Wallahi tallahi na je Bauchi kasuwancin da nake an yi wani taro. Na yi ciniki, na yi ciniki, na tattaro kuɗi a school bag na dama kayan nawa a school bag nake sawa. Na zubo sai da na dawo ɗakin da nake na zuba kuɗin nake tunanin anya ba mutuwa zan ba. Saboda yadda na samu arziki a wannan lokacin. Irin ina tunanin arziki da dai aka tattaro mun yi maza maza ka cinye ka koma. ‘Yan uwa, mu yi taimako don Allah. Mu taimaka ma bayin Allah don Allah, mu ga taimako daga Allah. Mai sadaka bai taɓewa. Sannan sadaka magani ce ta bala'i, magani ce ta asara ta rayuwa, magani ce ta uquba ta lahira. Tana kankare zunubi, tana zama mani'i ta kange ka ga wasu faɗowa da wasu bala'o'a. Mu yi sadaka da ɗan abin da muke da shi a wannan goma ta ƙarshe. Mu tashi mu yi lafulfuli abin da ya sawwaka, mu kai kukanmu ga Allah. Mu tuba mu san mun yi laifi, mun yi saɓon Allah, mun cakuɗa cikin saɓo. Mun mu Allah ba daidai ba, mun mu Allah shishigi. Ku tada yaranku a goman ƙarshen nan, ai ta addu'a. Allah ya kwaranye mana wannan bala'i. Allah ya janye mana wannan annoba. Allah ya buɗa mana masallatanmu. Allah ya buɗa mana kasuwanninmu. Allah ya buɗa mana gidajenmu da ofisoshinmu. Mitayi mitayi muna kuka muna gaya wa Allah. Mu kuma sa a ranmu za mu gyara. A cikin laifin da kike yi, ki ƙoƙari ki rage zunubi da kike ki rage. A cikin laifin da kake kai ƙoƙari ka rage. A cikin laifin da nake ƙoƙari in rage. A cikin laifin da kuke ƙoƙari ku rage, a yi ta ragewa, a yi ta ragewa. Allah mai rahama ne. Dan ma Allah namu mai jin ƙai ne. Dan ma Allah namu mai rahama ne mai jin ƙai. Mun gode ma Allah, mu Allah namu Allah ne mai rahama, Allah ne mai tausayi. Ka yi iskancin ka ki iskancin ki ki fitsara ki duk abin da zaki kuma ya baki iska ki shaƙa. Ya sauko miki da ruwa ki sha. Ya tsirar miki da abinci a ƙasa kuma ki ci kuma ka ci. In ba Allah ba zai wannan? Kai ihu kai ba wani wanda ya isa ya gaya maka, kai ihu kai ashar saboda ka shaƙi iskar Allah kyauta. Wannan idan da ya baka da za a ce recharge card za a riƙa sawa sai mu ga gidan uban da za ka kalla ka je kai sabo ko ki je ki sabo. Wannan hancin da a ce recharge card sai kin sa kati za ki shaƙi iska sai mu ga ta inda za a iskanci. Wannan bakin da a ce recharge card ake sa ko sai an masa caji za ka yi magana sai mu ga ta yadda za ki je ki zauna kina gulma ko ka je ka zauna kana munafurci kana annamimanci. Allah mai rahama ne, mai yalwa ne. Mu shigo cikin akushin shi mai ta roƙo. Lokaci bai ƙure ba, lokaci bai ƙure miki ba.
Lokaci bai ƙure mana ba, goman ƙarshe ta taho, Ramadanan ya ƙare. Me kai? Sauka ƙur'ani nawa kai? Koko izufi nawa kai? Izufi nawa kika yi? Yanzu ne ake samu dan bayan Allah suke karatun, wasu in suka aje ƙur'anin ma shikenan sai kuma wata shekarar. Haka muke so mu ga daidai, haka muke so mu ji daɗi. Sunnar Allah ba haka take ba, magabata ba haka suka yi ba. Allah suka riƙe, suka yi aiki sosai, sannan suka samu lahirar duniyar ma ta biyo su kuma suka ƙi, suka ce ba ruwansu da duniyar. Ka riƙe Allah ka gani, ba sai ka sha wahala ba. Za ka samu wadatacciyar zuciya, zuciyarka za ta nutsu ko ba ka da ko sisi. A yi ta kallon ka kana ga kamar kuɗi gari ka ko wani abu. A'a, wadatar zuciya da ikilasi da miƙa al'amari ga Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tsarabar goma ƙarshe ga 'yan uwa musulmi, mu daure, mu ta addu'o'i, mu ta lafulfuli, mu ta kuka, muna tuba wa Allah. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, ka kwaranye mana wannan musiba. Duk inda kuke a duniya, ku tashi ku yi ta addu'a, kuna gaya wa Allah bukatocinku, kuna roƙon Allah ya gafarta muku zunubanku. Amma daga an magana kice ke kishiya, daga an magana kai kana wani magana ƙarin aure ko kaza me waye waye waye. Ba wai a ce wai ƙarin auren ba kyau ba, ce kishiya ita ma ba daɗi ban an miki, amma kai zamanto ɗabi'a ce tamu. An wuce wannan gurin. Allah shi gafarta mana, Allah shi yafe mana. Ku ci gaba da sadaka, kuna istighfari, kuna salatin annabi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma'assalam.